Abin da talaka ya damu da shi shine ya gani a ƙasa. Ko kai ne kake yi, ko Zango ne yake yi, ko wane ne yake, ya gani a ƙasa. Mu ai team ne. Kuma duk wannan abu hassada ce da ƙiyayya na 'yan hamayya na cikin gida, 'yan jam'iyyarmu da suka yi kuskure suka saki layi. Duk su suke tafiya wannan. Shi Ganduje ya yi gaban kansa, ya yi nasara.
Bari mu dawo maganar rusau. Akwai batun makarantu da ake ta yi. Yawancin mutane suna ganin cewa makarantun nan akwai waɗanda suke da yawa, abin ya zama al'ada shekara da shekaru. Shin wannan rusau da za a yi a yanzu zai shafi duk makarantun da aka yi a can baya ne, ko kuma ya shafi iya wanda aka yi zamanin Ganduje?
Wannan sai ka je ka tambayi gwamnati, amma dai mu dai tun da na gwamnan nan shekara 8 ban taɓa ba wani mutum ƙwaya ɗaya ƙafa ɗaya na cewar ya je ya gina wani abu a cikin wata makaranta tun daga firamare har jami'a.
A can baya lokacin da ka yi gwamna, ka ɗibi yara da yawa ka tura su ƙasashen waje sun yi karatu a matakai daban-daban. Mun sha ganin hotunan ka, ka hau jirgi da direbobin jirgi waɗanda ake nuna cewa kai ne waɗanda ka ɗauka ne ka kai su waje. Shin in ka yarda da irin waɗannan yaran, ya kake ji a ranka?
To gaskiya irin wannan ayyuka na alheri suna ɗaya daga cikin abubuwa da suke bani da daɗi. A cikin shekara 4 mun tura yara sama da 3,000 ƙasashen duniya 14, wanda yau an waye gari duk sun zama manyan mutane a ƙasar nan da ƙasashen duniya. Shi ya sa dama ai tun da muka samu nasara, duk wa'annan abubuwa muhimmai muke haskawa shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma gaskiya ya karɓi abin yadda ya kamata. Saboda wannan jiha ita kenan muke da ita, dole sai mun tsaya mun gyara ta, kuma gyaran nan ba zai yiwu ba sai ta hanyar ilimi. Wanda ga shi wata ɗaya bai cika ba ma har an kai matsayin da an tace, ana ta tace yara, za a tafi Federal Ministry of Education, za a tafi embassies, za a biya musu kuɗi. Duk da mutanen nan sun yi ɓarna ba kaɗan ba wajen ciwo bashi, kuma bashin nan duk an soma yanka. Amma abin da nake gaya masa shine ya ci gaba da niyya mai kyau, ya ci gaba da aiki mai kyau. Allah zai kawo hanyoyi. Ni ma da na zo wa'annan shekaru abin da na yi kenan. In ka duba 99 gwamnatin soja sun ci bashi. Na zo na biya bashin, na zo na yi aiki ban ci bashi ba. Sannan na tafi gwamnatin ta biyo shekara 8 ta ci bashi. Na zo shekara ta huɗun da na yi na biya bashin 100% ko ban ci bashi ba. Kwanan nan kaga na je London ai. Ni ba na zuwa, ba na son fita in ba ta zama tilar ba, na fi son ina gida. Muna magana da manya-manyan mutane a ƙasashen Larabawa da za su taimake mu.